Ma ƙarya yake yi, jami'an tsaro nasu ne, jami'an tsaro na kowane ɓangare, kamo daga sojoji, dan a Najeriya babu soja, babu soji. Gara ma ku ajiye wannan hulunan naku, ku ɗauki ɗan kwali, wallahi gara mata ma sun hiku. Ina sakin wannan saƙo ne, na san zai tafi. Nan kuka dinga zawa Nijar, kuka dinga mana fatan, kuka mana fatan tsiya, fatan bala'i. Gashin matsala tana, Allah kiyaye. Talakawan Najeriya, Allah hudda ku daga cikin wannan matsala. Duk wanda adda hannu a kashe wannan bawan Allah, Allah ya isa. Allah ka wulaƙanta shi, ka ragalgaza rayuwar shi yadda ka wulaƙanta Fir'auna da Hamana. Wallahi malam, akwai tashin hankali. Tsoho yana "Jama'a ku taimaka, daga yau shikenan jama'a, sai dai kuma aikin gaba." Wallahi sai da na yi hawaye da na ji labarin an ce sun kashe shi. Wallahi rasa inda zan shiga na yi. Na ce yanzu tsohon nan yana faɗi da bakinsa, yana faɗi, yana maimaita a taimaka masa, sai da ku kashe shi, sai da kuka raba shi da ransa. To Allah sa ya yi shahada, Allah ya sanya bakin wahala kenan. Kuma wannan duk mutumin da zai tashi ya kare al'ummarsu a can, wannan shine sakamakon shi. Sun mishi haka ne saboda inda wani ma mai irin ɗabi'a ta kare al'ummarsa ba sai yadda aka yi da su ba, to ga irin sakamakon shi. To inda duk za ku kare ku mutu a haka, dan wallahi wannan ba mutuwa kaskanci bai yi, mutuwa ce ta daraja, tunda menene matsayin shi da ƙoƙarin kare al'ummarsa ta hanyar gaskiya shi ya kai shi ga wannan. Wallahi bai yi asara ba, dama ya kusa kabari, kuma Allah ta'ala ya sanya ya huta. Muhammad Isa bawa, Allah maka jin kai. Me yasa muke faɗin wannan abun? A'a, ba ƙasar mu bace, amma abun ɓangaren sarauta sun shahe mu munan Niger, sun shahe mu. Ɓangaren Madawa ɗin nan da sauran duk sun shahe mu, duk yankin Gobir ne. Ba mu da Gobirawa a nan Niger? Gobirawa menene? Ba Hausawa ba ne? Ba ƴan uwanmu ba ne ba? Mu ba mu ce ba a sa kabilanci a cikin al'amarin, amma duk wanda ya muku gaban nan ku bar shi. An san inda suke, taya aka yi aka kai musu, ina jami'an tsaro, ina 'yan sanda? An san inda suke, ba wai an jahilci inda 'yan ta'adda suke, an sani. Kawai wasu 'yan iska ne ba do traitor wanda suke riƙe da AK-47 kawai shikenan. Har dariya suke, wai kaga dan ta'adda ya ɗauki salula kai tsaye in direct Facebook ko kuma TikTok ya riƙa wannan abin yana zagi wanda ya ga dama, kuma kai tsaye in direct kowa na gani a ƙasa. Kuma a ƙasar da akwai mulki, akwai shugaban ƙasa, akwai gwamnoni, akwai jami'an tsaro, polisai da kuma sojoji gaba ɗaya. Kai kanka ka san wannan al'umma kawai ta lalace, ta gama kuma lalacewa wallahi. Saboda haka hatta da a malamai wannan matsalar ta mamaye su. Ɓangaren abin da ya shafi ƙungiyoyin musulunci, ku fito ku ce wani abu, kar ku ji tsoron kowa, ku wakilai ne na Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma yanzu su ma matsala ta dinga kutsawa cikin ƙungiyoyin malamai na addinin musulunci. Yanzu hada akwai wani mutum a wata gwamnati, waccan gwamnati da ta tafi, hatta da a cikin sallah na kalli bidiyon shi yana ta alƙanutu, Allahumma zalzilil wani, ya samu wata jam'iyya, he mata addu'a ke he alƙunutu, sai da suka kada wannan jam'iyya. Allahumma, hakuka yake, Allahumma zalzilhum, Allahumma wane ne. In yazo lokacin da ana faɗa na Plateau, ana kashe musulmi, kuka yake. Na sha jin laccocin shi, kuka wiwi kusan awa 1 da minti 40 wani biyu yake kaiwa, yana ta bayani, yana ta ragalgaza. Amma a waccan gwamnati da ta wuce aka kira shi, aka ba shi minista na sadarwa. Ta'addancin da ake a wancan lokacin a yanzu ya limka fiye da riɓi 10, amma shiru kake ji, ya ƙyale. Duk lokacin da za ga an fito ana karatun ma na gadara ake, ana mulmushi, ana dariya. Kai can ku wallahi. Ina gaskiyar da ka dinga faɗi kwanakin baya? Ina gaskiyar da kai profesa ka dinga faɗi har kuka kake yi? Me zai sa yanzu ka dawo da waccan da'awa taka domin saƙon ya ida su kaiwa kan 'yan siyasa a madadin kisan gilla? Alhali talakawan nan su ne masu sauraron wa'azi. Kaga gwamnoni suna zuwa sauraron wa'azin ku, a ce wannan gwamna ne, a ce wannan sanata ne, a ce wannan minista ne. Kun taɓa talakawan da kuka yi shiru ake zalunci, su ne masu sauraron wa'azin. In aka kashe su, mun ga wa za ku wa wa'azin? Aljanu za ku wa kowa? Wannan ita ce maganar gaskiya. Ƙungiyoyi, wallahi kun ba mutane kumya. Ƙungiyoyin malamai na addinin musulunci, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, idan ba ku fito ba a wannan tsari kuka yi, to wallahi duk matsalar nan da ku a ciki. Ai muna ga kuna fitowa kuna radi da sauransu, munafici dodo ne wallahi. Ana kiran ku, ana ba ku mukamai, kuma share ɗaya ana kashe talakawa. Kwanan nan ma an ba wani mukami, an ba wani babban malamin ƙungiya Mukami a nan jihar Kano. A wannan gwamnati an ba shi wani babban mukami kuma ya sa hannu biyu ya karɓa. Sai fatan alkhairi. Ni ba abin da zan maka sai dai in ce Allah raka taki gona. Kai ma ka hallaka ka bi su. Ba abin da za mu ce muku. Sai yara sun wuto sun nuna zafin kai saboda su ake
Tabbata ƙasashen mu jama'a, tsarin demokradiyya baya gyara ta. Me yasa? Saboda mandat ake yi. Kaga shugaba sai kwaso aiki, duk ƙoƙarin da yake, shekara 5 tana karewa, kowa mai tsehe dai sauka. Mai ƙoƙari ne in aka sake lalawa zai sake dawowa. Amma ka sani wa, duk ƙasar da aka ɗauki shekaru masu yawa, ƙasar babu magani, babu karatu, babu ci gaba, ba tattalin arziki, wallahi shekara 10 ba za ta gyara wannan ƙasar ba. Shekara 10 ta yi kaɗan. Ka ɗauki misalin Libya, shekara nawa Kaddafi ya yi yana ƙoƙarin gyara ta? An kai lokacin da ya ce shi ba shugaban ƙasa ba ne, ana Mu'ammar, ya ce ni ƙa'idi ne, kamar gidi ne. Wannan tsarin shugabanci tsari ne na zalunci, yan uwa. Demokaratiyya ba tsari ba ne wanda zai dace ga rayuwarmu. Kaga shugabannin ya suke tsarin mulki? Za a ce tsarin mulki ne wanda talakawa abinda suke so, pouvoir du peuple, par le peuple, pour le peuple, amma ƙarya ne, ba gaskiya ba ne. So nawa talaka suke sa abu a ƙiyi? Yana da yawa. Kaga shi ba gaskiya ba ne, yan uwa. To nizamul hukum za su muku imposan tsari irin na demokaratiyya. Yanzu Libya, jama'a, me ya rikita Libya? An je musu da barbarar tunanin a kai musu demokaratiyya. Wannan demokaratiyya da muke shan wahala da ita ce suka huto suke zanga-zanga, suka ƙone garin, suka yaƙi shugaban da yake taimaka musu, suka kashe shi kisa na walaƙanci. Akan me? So suke a musu demokaratiyya. Amma a discours in shi, jama'a, a discours in shi ya riƙa faɗa sai allazi baituhu min zujaji la yarjumu an-nas bil hijar. Yanzu talakan da za a gina mashi gida da karo da bitar, a riƙa bashi albashi ƙarshen wata, ce wannan talakan bai dace ba a ce ya biya turawa ya zo yana yaƙa shugaban shi. Kuma haka ne su suka zo musu da barbarar tunanin. Yanzu ina labarin Libya, jama'a? Matsala ya tabbata irin waɗannan ƙasashe. Kaga Siriya, hasu Siriya duka irin wannan tsarin ne. Demokaratiyya kalma ce ta ƙarya, ta yaudara, ta ha'inci. Yau ka ɗauki ƙasar ka nan Nijar kusa da aka yi juyin mulki, mai suke cewa? Ƙoƙari muke sai an tabbatar da demokaratiyya. Don me? Me yasa za a ce dole sai an ka demokaratiyya? Babu hukunci mafi dacewa sama da hukuncin Allah. Afa hukumul jahiliyyati yabghun. Yanzu mutane suna son wani tsari ne wanda ba na Allah ba, wanda ɗan adam ne zai rubuta shi. Wallahi ba wani tsarin da ɗan adam zai rubuta a ci nasara akan shi, babu shi. Tsari na Ubangiji shine ake zamnawa lafiya da kake gani. Yau tsarin demokaratiyya, mazinaciya tana da yancin da za ta yi zina, ba wanda ya isa mata magana. Ma'aikaci zai zo daga wani gari irin su Yamai, Maraɗi, Agadas, ya zo a garinku ya riƙa shan giya yana lalata iyanku ila durwa, yana da yanci, ba wanda ya isa mai magana. Tsarin demokaratiyya ke. Mutum zai hau mulki, jama'a, ya
Annan Niger lin Nigeriyin. Niger ƙasa ce ta 'yan Niger. Sannan ya san da cewar ita wannan ƙasa daulatul hurra, ƙasa ce mai inci. Yanda kowa yake da inci a cikin duniya, Niger ba yau ba ta samu incinta. Don haka mu gane dukkan wani sha'ab na Niger, Niger tashi ce. Ba a taɓa wasu gungu wanda za a ce wannan ku ne 'yan Nijar, ku wa'innan bara-bara ne, ba ku a cikin 'yan Nijar. A'a, Nijar ta kowa ce. Idan kana da hankali, yau da gobe ababen da suke wakana a Nijar zai nuna ma Nijar ta kowa ce. Kiran da muke ga dukkan wa'inda Nijar take hannunsu, su tabbatar da 'yan Nijar sun waye. Kiran da muke da wanda suke Nijar take hannunsu, su tabbatar da Nijar, 'yan Nijar sun yi wani ilimi wanda yake nuna musu cewar suna bisa kan wata ƙasa mai daraja, mai kima. Ba za su taɓa yarda ba a yi wasa da tunaninsu, a yi wasa da hankalinsu saboda maslaha ta.
Ta wasu mutane ko ta wasu gungu da daban. Don haka ba makami gare su ba wanda za su ɗauka su ce yaƙi za su tahi ba. A'a, musulmi bai taɓa yaƙan musulmi ɗan uwansa ba. Amma 'yan Nijar suna da babban makami wanda da shi ne suka yaƙi dukkan maƙiyan shi, shi ne addu'a da kiran Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wanda ya zalunci 'yan Nijar, a shirye suke su mishi alƙunutu, a shirye suke su tashi tsakan dare, malamansu da jahilansu, mazansu da matansu, su ɗaga hannu: "Ya Ubangiji Allah, wansurna ala man zalamna, ka taimake mu ga dukkan mutumin da ya zalunce mu." Da haka ya ku uwa, mu sani mun yi kira, mun ba da hanyoyi na idan aka bi su, insha Allahu za a samu maslaha a ɗan yayyafa ma wannan fitina ɗan ruwa ta kwanta. Tun wancan sati mun yi magana, mun ce babu wani abu kamar shi wannan shugaba wanda aka ce an kama a matsayin harɓararre, an mai juyin mulki, ya huto cikin duniya ya ce indan shi ne za a yi wannan abin, ya bari Nijar ta zamna lahiya, zai ƙara mishi mutunci, ya ƙara mai zaman lahiya, ya ƙara mai soyayya ga al'ummarsa. Sai zamanto dukkan wa'innan ababe ba wai tsarinsu ba ne, ba tunaninsu ba ne, ba manufarsu ba ce, kawai wasu hannaye ne daga waje, Turawa maƙiyanmu, maƙiyan Allah, su ne suke sanya su ɗaukan wasu matakai don su hallaka ƙasashenmu, su cinye arzikinmu. Don haka wajibi ne mu yi tunani, mu gane babu wanda ya gane mana su wa maƙiyanmu ne, ba mu ba ne muka ce maƙiyanmu ne. Allahn da ya halicce su, ya halicce mu, shi ne ya waɗi mana, ya ce wallahi wa'innan maƙiyanku ne, ba za su taɓa san ku ba. Abinda suke so a kowane lokaci ku hallaka, ku zama mummunu, ku zamanto aswa, lalatattu kamar yadda suke lalatattu. Da haka ya ku bayin Allah, wajibi ne ga dukkan wa'innan ƙasashe wa'inda suke fama su kama Nijar hari, in ma da tunaninsu, in ma da tunanin wa'inda suke Turawa wanda suke koro su, dole ne ɗan Nijar ya tabbatar musu da ya waye. Dole ne ɗan Nijar ya tabbatar musu da cewar ya samu inci. Ƙasan nan tashi ce ba ta wani ba, kuma arzikin da yake cikin ƙasan nan na 'yan Nijar ne ba na wasu ba. Ba a hana mu ba mu'amala, dukkan mu'amala ta tsarin arziki, ka san nawa in san naka da koma wane ne. Amma an hana mu mu zamanto jahilai, sakarkaru a gaban makiya, su amshi dukiyarmu sai yanda suka yi da mu. Wallahi idan ka tashi ka kare dukiyarka a matsayinka na musulmi, ko da ranka ka rasa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kai shahidi ne. Don haka dole za mu tashi a matsayinmu na 'yan Nijar mu kare mutuncinmu, mu kare arzikinmu, mu kare dukiyoyinmu, mu tsare addininmu.
Labarin wata yarinya na ji a Niyami ya burge ni, kuma su ne daidai irin wannan kurmi. El terminale C ce. Ƙarshen karatu dai a lycée ko? Ko da ke ND sun ce suna jikuwa da su ADN da su cellule da waye ƙin abin nasu. Amma zahin karatu kam C ce. C take yi a Niyami. Sai ta kalli jama'a, ta kalli élèves abokanta, sai ta ƙirƙiro sana'a. Ka san wace sana'a? Masu sai da abinci, in ka zo za ka yi layi dogo, in baka ci ba sa'a kuma lokacin récréation zai ƙare, baka ci récréation in baka koma classe da yunwa. Ba ni labarin ƙarfe 1 ta tunkaro, ga yunwa, ga tana zafi. Sai ka ganin duhu-duhu ko? Shi ne aka ce ga yunwa ta sa mutane sai ya ganin kamar duhu ko? A ba duhun ba ne, kawai yunwa ce take kwakwalar mutum. Kawai sai ta tsara. Sai ta je ta yi contrat da su masu abinci. Su masu abinci. Ta yi contrat da su, ta ce, "To, abincin da kuke saidawa Kuɗi kaza ni zan saya, a nawa za ku bani? Kaga shi daɗin mai ƙwaƙwalwa, abin da kake da shi a kai zai hau ya ci riba da kai ɗagwas. Daɗin Allah ya ma ƙwaƙwalwa mai ba da wuta kenan. In ƙwaƙwalwa tana ba da wuta, za ka tarro in suna wani abinsu, kai ka yi kuɗi a kansu, ka tahiyarka, ka bar su a zamani. Ta zo ta ga bayan Allah nan mata masu sai da abinci, dambu, pate, sandwich, wane ne abinda kuka sana sai da ana sai da a recreation. Dambu fala nawa ne? A fala dala 50 ne. Kin iya sai da min shi dala 45, garanti kuɗin ki zan baki, kuma zan nemo miki kiliya. Ta ƙare da su. Sai kuma ta yi group WhatsApp da kai salula ka baka da aiki sai shiga sakarci da shirme. Sai ta yi group na WhatsApp, ta bi classe par classe, duk mai son abinci ba sai ya layi ba, ya yi abu ne ya shigo group ɗina, plat ɗin kaza kuɗin shi kaza, plat ɗin kaza kuɗin shi kaza, plat ɗin kaza kuɗin shi kaza. In kana so ba kuɗin zaka bani ba, kana zawa da sai tu fais un simple message cikin group, zan karanta in sa ama réservation. Kana hutuwa ba zan can jira ba ne, kuɗin ka zan, abincin ka zan baka, ka bani kuɗi na, sai ka ci. Ba zancen layi, ba zancen kuma ka ce baka samu abinci ba. Ya kuke ganin wannan tunanin? Kai sau nawa ka je ka ci a récréation? Masu récréation yan anguwarku nawa ne? Masu abincin anguwarku nawa ne? Inda ake layi a garinku nawa ne? To haka kwata yi. A kowane plat guda tana samun riba aƙalla ta 50 francs, dala 10. A group da ta yi kire sai ta samu ɗalibai, idan ba na manta ba, sama da 500. Kaga kamfani kenan ko? To iman lissahin dala 10 10 sau 500. Ina masu lissahin? Ina ‘yan maths? Shi ya 25 mil. Shi ya nawa? 25 mil par jour. A collège ko lycée kwana nawa ake karatu? Shidda. Sai ka riba so shidda, shi ya 150 mil. A wata sati nawa da kwai? Hudu. Sai ka yi fois 4, shi ya 600 mil par mois. Mushan maths ɗinta nawa yake ɗauka? Professeur ɗinta nawa yake ɗauka? Censeur nawa yake ɗauka? Mushan physique nawa yake ɗauka? Da akwai mushan économie ma a gurin na koya mata économie, tattalin arziki, nawa yake ɗauka? Shine da English suka ce you have to know how to make money. Sai ka sanya ake kuɗi, in baka sani ba da kai za a yi kuɗin. Kai ne hajar yin kuɗin. Da Allah akwai wahala, amma in ba ƙwaƙwalwa za a yi tunanin. Kana ganin hannun jari ta sa group ɗin WhatsApp nawa ake buɗe shi? Ba ita ta sayo abincin ba, masu tuwon suna nan. Kana ga akwai mai sai da tuwon da za ta samu wannan kuɗin a sati, a wata? Élève ce. So shi sa na ce ma ka nemi, kana tsayawa ne ka nazarta, wai menene damuwar mutane, miye buƙatar su, ko sun sani ko ba su sani ba, kai ka samu musu solution yin. Shine kwakwalwar da ake so da siffofin da na gaya ma ana buƙatar su da muka karanta a baya. Kuma wannan wallahi wani lokaci ba yana buƙatar sai ka je lakwal ba ne, wani Allah ya yi shi zakakuri ne, kwakwalwar wuta take badawa, amma kawai matsalar shi shine ya zo ya da kam kawai. Ƙarshe sai ka same shi ƙwalluwar ta daskare, sai dai ta zagin mutane. Da ka zagi mutane itina ne, da ka tsaya kana tsegumi itina ne. Kamfani ne jibgege tattalin arziki da capital ƙwaƙwalwar taka. Ai ka ji dai yanzu ba zancen jari aka yi ba, ko sai da ta je ta samu miliyan 5, ta ci bashi, ta je banki, ta yi wa no no no, sai surplus. To kaga suna jin daɗi, kuma suna tahiyar ma suka tsaya, ta shigo tsakiyar hanya, ta tsaye da mutane, ta tsara, sauran suka wuce. Daga kawai su wannan ko ba su ko biya a soji, kawai su su sa tire nan su fito suna titi ana kallon sana soji kawai ta musu. Wata rana na ga wata yarinya ta fito ita ma daga daji, ta hau saman belayar wannan Toyota ta su, ta riƙe duset, ta yi bursusu, ta sa rawani, ta jefa, ta sa baƙi luleti, duk jama'a na ta kallanta. Ita ho yanzu wannan gurin da ta hau ta shigo, ko da a bayan gari aka bata belayar, aka bata duset din ta riƙe, a daji a ɓoye take a wani guri. To ita kawai yanzu ta biya a ce mun ganki a saman kin riƙe duset.
An ƙara ce ai mu muka yi wuta a daji, ai ba kuma ga abin da muka yi ba, da na saki wuta bal suna huta furfur furfur fur. Ta kuma ba mamaki da ta ji ƙarar na farko ma sai da ta yi hutsari. To kaga wace sana'a take burge ka, in kana yi wallahi nishaɗi kake samu, ba gajiya ba kasala, to ba za ka ga asara a gurin ba. Kenan wannan ina so in ganar da kai cewa me ka iya a yanzu, me kake so kai, ka iya shi, kuma in kana yin shi kana jin daɗi. Da kwana abokinmu ya buɗe farmasi amma baya so, kuma ana san ana cinikin, matsalar inda ba a ciniki ko wallahi cinikin ake. Formation de base ɗin shi informatique ce, shi ya fi so gaskiya in son samu ne a ɗauke shi a wata makaranta ko ya buɗe wani babban shago aka kama shi ordinateur yana gyarawa. Ƙadara ta sa ya koma yake sai da magani, ana samu alhamdulillah, ya yi gini ya yi abubuwa da, amma ko da yaushe muka zauna da shi ce shi wallahi wannan sana'a ba ya san ta. Ce ka yi haƙuri tunda ana samu, idibarar kaso ta ce wallahi yayi kawai ba ya so, shi dai ya fi son wancan fannin. To kaga shi illar ka shiga abin da baka so, ka shiga abin da baka so. Kenan kana buƙatar a duk labarin da nake ma shine mi na iya.